To masu kallon mu, barkamu da safiya, da fatan ana cikin ibada a daidai wannan lokaci, Allah ya karɓa mana. A yau muna ɗauke a cikin fanninmu na wato al'ada, wanda za mu taɓo ɓangaren tashe da harkar da ake ta wato gwauro, na kiɗan gwauro da ake yi, har ma mu gangara zuwa kan abin da ya shafi wato na lako. A tare da mu muna tare da babban baƙonmu, bijimin malami wanda an ga jiya, an ga yau, kuma ana fatan a ga gobe, ana dama a fage na al'ada. Babban bako, muna maka lale marhaban a cikin wannan fanni namu ta cikin shirin Ina Kwana.
To jama'a, assalamu alaikum.
To kamar yadda aka sani, wato al'ada ginshiƙi ce ta rayuwa. Kuma a gefe guda ma muna tare da 'yar abokiyar aiki, wato Usaina Ismail na Usaina. Salamu alaikum.
Masu kallon mu, assalamu alaikum.
To ke ana azumi kuma an ga kin cicciko ke cika, yaya haka ayya?
Godiyar Allah ce, ka san ibada.
Eh, gaskiya ne wanda. Tunda kuma yanzu aka fara ko ruwan jikin bai fara.
Duk da haka dai in kana ibada ai lafiya ake ƙara.
To Ubangiji Allah ya amsa mana.
Ya yi ya ƙayyum.
To kamar yadda na fara batu, wato al'ada ginshiƙi ce ta rayuwa, kuma tashi wasan gwauro wani wasa ne da ake yin sa wanda ake zuwa ake kaɗawa mutumin da ya kwana biyu a ƙasa. Ko ba haka ba ne ba?
Haka ne.
Eh, aka ce bai aure ba, sai a zo na lako a dinga kaɗa masa gwauro, gwauro tashi gari ya waye.
Azumin jemage.
Yawwa.
Mai da ƙarago.
Mai sau da ƙarago. To tun daga malam aka ce ga wuri ba sai ka nuna waina ba.
Gaskiya.
Allah gafarta malam, wannan fagen ku ne.
Na'am.
Wai idan aka ce gwauro, wai waye gwauron nan ne?
Ai ka assalamu alaikum masu sauraro. Idan ka ce ya azumi, Allah karɓa, Allah karɓa ibadun mu.
Amin malam.
Ai ka ɗauke wai.
To.
Kuma can ka ce bijimi, ni dan kolo ne.
A mu a gaban mu bijimi ne ka ai malam.
Mai nazari ne. To a gurguje, alhamdulillah.
Da.
Gwauro dai baya samuwa sai a waɗansu dalilai. Dalilan nan misali na rashin abokiyar zama. Idan aka ce na rashin abokiyar zama, za a iya ce masa gwauro, ma'ana ya taɓa yi amma saboda waɗansu dalilai, wala Allah rasuwa, wala Allah yaji, wala Allah mutuwa, wala Allah, wala Allah, wala Allah, har ta kai ta kawo ya rasa, sai dai ya zauna shi kaɗai. Sannan kuma goron nan tafiya tana tafiya sai aka zo wata al'ada, al'adar nan ta Hausawa waɗanda suka same ta tun tale-tale, tun kafin zuwan bakin al'ummu. Bakin al'ummun nan ya shafi karo uku. Na farko ko Larabawa ko Turawa ko kuma bakin al'ummun nan na kusa da mu. Saboda haka Makwabta.
Maƙota kenan?
Saboda haka idan muka duba za ka san cewa akwai tashe gangariya wadda zallar na Bahaushe ne. Akwai tashe wadda ya samu sakamakon mai zuwan addinin Musulunci. Akwai tashe wadda ya zo sakamakon mai zuwan Turawa.
Au.
A ƙwarai da gaske.
Kashe abun ma kala kala ne.
A ƙwarai kwa. Don haka amma dai ga baki ɗaya ana kiransa tashe. To da farko sai muka ce ma menene ma goro din? Goro shine mutumin da ya kasance ba shi da kowa a tattare da shi wanda zai ji kansa, ba shi da kowa wanda zai tallafa masa, ba shi da kowa wanda zai tashe shi bacci, ba shi da kowa wanda zai bashi abinci, ba shi da kowa wanda zai ce tashi kada mu yi dore gari ya waye. Ashe kenan shi kaɗai yake. Saboda haka sai ya tashe kusan gabaki ɗaya sai ya ɗoru akan me? Akan gwauro.
To malam, goro zai zama kamar maraya kenan? Ko ya fi ma?
A'a, maraya daban. Kawai ya tashi kawai waye da goro dai kawai ya tashi kawai a taƙaice dai daga shi sai tsummo karansa sai ɗakinsa, wala Allah kako ko tsagaya ko shige ko waye a nan dai. Saboda haka kwanan ma an kawo masa, in kawo masa a nan zai dan ci kawai ya warkatar da kwanan, ba mai yi masa hidima, ba mai jin kansa, ba mai waye. Saboda haka sai ake cewa goro tashi gari ya waye, ma'ana yana can bacci ma bai san ma me ake ciki ba, sai ya waye gari ya waye.
Wato yanzu malam, ni kaga da kamar ana ce min ni yanzu kaga goro za a yi ma abu Washi ba goro ba ne ni ashe.
Allah ya ji kanka. A ka taɓa yin aure? Kana da aure?
A ina ai akwai wanda suke tashi na da asuba.
To a taƙaice kamar yadda malama ta faɗa, gundume mangoro.
A malam, ko ai ba zai zama haka ba ko?
To ya zai zama?
Ai ka ce ba mai tashin ka tashi asuba. Ba mai jibantar ka, ba mai ma girki. Ai sana kwatanta ma da shi da maraya.
Ka san bakin aljani?
Ba sai dai in ji suna.
A to bakin aljani, bakin tukunya, leda, waye waye, kana da su? Kana da mai yi maka?
Babu.
Kana mai sarrafa maka?
Ba mai maka.
Goro ne kai.
A ana bani abincin ayi.
Wa yake baka? Hajiya, Umma, baba?
Yawa, eh.
Amma fa Matar ka kana da ita?
Mata. Babu.
Goro ne kai.
Ce kai dai
Amma ga wanda ya isa auren kenan ko malam?
Na?
Ga wanda ya isa auren.
A ƙwarai da gaske. To ai ga wanda ya isa aure A ba za ka ce mar gwauro ba.
Yaro ba za ka ce mai gwauro ba. Yawwa.
Gwauro shine wanda ya isa aure, wataƙila ma ya taɓa yin auren amma ta kai ta kawo ya rasa, wani alhalinsa ko kuma halinta ko kuma waɗansu dalilai sai a rabu.
Ya rasa.
Saboda haka maimakon ya auren har azumi ya cin masa bai auren ba, saboda ga baki ɗaya al'adar tashe da makamantansu akwai wani bagire da ake ɗora kan cewa laifinsa ne ma, ma'ana gwauro tashi gari ya waye, mai sahur da karago, mai kaza mai kaza, mai sahur da karago. Ma'ana ai a da akwai wasannin tashe da ake raƙaba, ake saka masa mai karago, mai karago, Ana kuli-kuli.
Kuli-kuli. A
Saboda haka shi ma to akwai kuma curi, akwai kuma taɓe. Curin ake masa, mai ake masa kamar carbi, yana yawo riƙo-riƙo, ana cewa gwauro tashi gari yawo tauro mai, to shikenan.
Ya yi abin kunya. To ita kuma mace fa, ba wannan line a kanta?
Na'am? A A ba a fiye samu ba, sai dai a ce me
Ta sha?
Namiji.
Yawwa.
A ai sai a nemo wani abun a ɗan laƙaba.
A ce mata me?
ji ko? Eh?
A ce mata me, gwauruwa?
A'a.
Eh.
Zauna banza ko?
Ka gane malam?
Na'am.
Dole sai ya sa.
Na'am, ya makalo shi.
Yawwa.
A, ai to ai ka san
A taƙaice dai gwauro shine mutumin da yake zaune ra'asan ba tare da abokiyar zama ba. Wala Allah a bayan ya taɓa samun abokiyar zama, amma a waɗansu dalilai suka rabu, kuma har watan Ramadana ya cin masa ba tare da yawan nan auren ba. Wala Allah shekara 1, shekara 2, shekara 3, har zuwa shekaru, wani ma har ana ƙoƙarin ma a ɗauke masa tunanin ma zai auren, ko da kuwa ba matan ba ya rasa ba, a'a, ana kawo masa, amma watakila ya samu kansa a baya a ni'yasu, ya samu kansa a baya a tashin hankali, ko kuma bai yi dace da abokiyar zaman ba, ko kuma me, a'a, abubuwa na al'ada da yake shigowa da fita na zamantakewa ya sa auren ya razana shi, ya fitar masa da hankali, har ma ya haƙura. Saboda haka gabaki ɗaya idan ana tashe sai a zo ana mai alakanta shi da mai Gwauro.
Gwauro. To malam, gwauro yana da faɗi da yawa a cikinsa, kuma za mu shiga ɓangaren matashan daga muka ɗan lasu yanzu kaɗan.
Masha Allah.
Amma malam, me yasa ake barin matasa su suke yin wannan kiɗan da waƙar da za a yi wa shi gwauron da ake tsokanarsa?
To na farko, bahaushen mutum ko kuma al'ummar Hausa su cike suke da sanya nishaɗi. Cike suke da sanya nishaɗi, cike suke da faɗakarwa, cike suke da hannunka mai sanda, cike suke da nuna al'adar Bahaushe ɗin, sannan kuma uwa uba cike suke da barkwanci da raha.
Shi sa suke wannan. To.
Sannan kuma yawa, to malama.
Shi kenan ana yin shi ne kawai don nishaɗi.
Ana yin su don nishaɗi. Ai waɗancan abubuwan duk da na faɗa ana yin su ne saboda me? Saboda ƙoƙarin raya al'adar su, ƙoƙarin
A kuma zuga shi bayan sallah ya aure.
Kaya azumi wuni guda baka ci ba baka sha ba. Saboda haka idan ka sha, ai jikinka zai yi la'asar, zai yi collapse, zai yi waye. Saboda haka maimakon ka je ka kwanta bacci, sai Bahaushe sai ya shigo da wani abu na raha, na barkwanci, na raya al'ada, na kyautatawa, na faɗakarwa, na ilmantarwa, na jagoranta, na shugabanci. Sai aka me, sai ya shigo da shi domin ka watsake, domin ya taya ka cin dare. Maimakon me, kana shan ruwa ka kwanta, in ka kwanta ɗin nan abinci ba zai samu damar narkewa ba, daga ƙarshe sai ya haifar maka da matsala ɓangaren rayuwa, ɓangaren lafiya.
To malam, kamar da muka koma wajen shi tashan.
Na'am.
Me yasa ake alakanta wasan tashe a lokacin Ramadana?
Eh, abin da ya saka ake gudanar da wasan tashe saboda mai abu wa kowa ya barje ƙwarminsa wajen sanya nishaɗi, wajen isar da saƙo, wajen kyautatawa, wajen sada zumunci, wajen barkwanci, wajen ƙoƙarin a kasancewa an tashi an me an samarwa da kai mafita domin me, domin a kasancewar al'adar ta bunƙasa. Misali, idan aka ce misali a lokacin tashe akwai wasannin tashe na yara ai.
Haka ne.
Mai kiriniya, eh, a mai kiriniya, eh, waye sa ka ne baba mai kiriniya waye, an sa ka fahimce ni. Can kuma fa ga mai rama ga Daudu, dare yaro mai rama, ko kuma can fa ga Jatau jatauriya, Jatau Jatau mai magani.
Yau ga Jatau mai magani.
Jatau.
Kakan mai magani.
Jatau.
Baban mai magani.
Jatau.
Kakan mai magani.
Jatau.
Kun san wannan magani?
A'a, a'a, ba mu san shi ba.
Kun san wannan magani?
A'a, a'a, ba mu san shi
Kun san wannan magani?
A'a, a'a, ba mu san shi ba.
Ni da na san shi na sha wuya. Kogon kura na shiga, kogon damusa na shiga, na shiga ebo magani. Kogon kifi na shiga, na shiga ebo magani. Kogon ɓauna na shiga, na shiga ebo magani. Gadan nazarce rijiya, rijiya mai gaba 100 domin Allah ya fito da ni. Na iya turanci kaɗan. Ala gudu muna lage da iya dillancin mai magani. Idan na baki na haihuwa kafin sallan nan ta zo, kin haifi 'ya'ya 100, kin yaye 'ya'ya 100, ciki da falo sun cika, har ma ban ɗaki ya cika, sai dai ku ji kukan jinjiri. Ya
Kaga mene? Duk wannan al'ada ce wadda take nuna me ta shiga al'adar Bahaushe, a sanya nishaɗi.
A sa nishaɗi. Tunda an gama ɗiban abinci.
An gama, yawwa, me ya kamata kuma ka yi? Ka sanya nishaɗi.
An yi wani ƙishirwa.
An yi wani kishirwa, an yi waye, an yi waye. Saboda haka dole ne Bahaushe, in kallaci Bahaushe, makaranta ce mai zaman kanta ba tare da ka je aji ba. Makaranta ce mai zaman kanta domin me? Sanya nishaɗi. Makaranta ce al'adar Bahaushe domin me? Ilimi, zamantakewa, waye waye da makamantansu haɗe take. Amma yanzu Bahaushe ya san waɗancan da al'amuransa shugabannin suka tada masa wajen hannunka mai sanda, wajen koyar da makamantansu. Eh, in ya sani ya sani, in bai sani ba bai sani ba. Me yasa baya bi? Saboda tasirin zamani.
Wannan abin da ke so mu zo daidai gurin.
To mu je.
Zamani ya shigo ya rikita wannan lissafin.
To mu je Mu je to.
Me ya jawo?
To bari in faɗa maka, akwai rikitata rikitata, akwai tasirin zamani dangane da zamantakewar Hausa, dangane tashin Bahaushe. Yau an wayi gari a yau sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Akwai tashen da kana ji kana gani ka san ba naka ba ne.
Gari ya waye, mai azumin jemage, mai isa wanda karago, ku ba mu, ku ba mu da Allah, ku ba mu, ku ba mu da Allah, domin girman Allah.
Akwai tashen kana ji kana gani idan an ce dan Bahaushe yayi ba zai iya ba. Akwai tashen da in ka je kana yi za a ce ku fita, ba ku da zuciya, mahaukata, barayi. Akwai tashen A ya danganta da riƙon sakainar kashin da al'ummar Hausa suka kallaci mai aiwatar da shi.
Fitsara ce da maula a ciki? Ayyo Allah, ayyo Allah.
An waye gari yana ɗaya daga cikin al'ada da Bahaushe zai nuna kansa ya kasance wani mai al'ada ta Hausawa ce, amma kana shiga wani gidan, kana shiga wata unguwar, kana shiga wani, kana aiwatar da wani tasa ce gidan Allah gafara nan, ba ku da aikin yi, marasa zuciya, waye waye.
Me?
Amma a da kuma fa a cikin tashen nan akwai sanarwa, a cikin tashen nan akwai tarbiyya, akwai zamantakewa, akwai waye, akwai waye, akwai waye, akwai waye.
Ki makaɗa lefe na ku zuba mun ba da barin sallah ta wuce mu.
Malama, ga kuɗin toshinki. Ban kaɗa lefe na ku zuba mini bani barin sallah ta wuce ni. Malama, me kike ta faɗi ne? So nake na yi tarin sallah don bana kun ga kwa ba a wuce ni. Malama, ya batun tashen ne? Tashen bana ya fi na bara samu, dole ne yanzu na farawa. Malama, me kike ta faɗi ne? Tashen bana ya fi na bara samu, dole ne yanzu na farawa. Malama, me kike ta faɗi ne? Ca na ce ku taho mi yi taku mi haka mi haka mi juyawa. Malama, kin yi sallar safe? Ban yi ba, in kun yo taku an jima ni zan yotawa. Malama, ashe halinki yana nan? Kai ku ƙyale ni, tashen za a yi koko tambaya kuke so ku yi min?
Da ni da kai mu yadda al'ada mu ingantacciya ce, da ni da kai mu yadda al'ada mu karɓaɓɓiya ce, da ni da kai mu koma magabatan mu wace irin rayuwa suka aiwatar a rayuwar suka zauna lafiya.
Shikenan. Mala, ko wani wasa da muna yara.
Na'am.
Ban sani ba ko zan riƙe hannun kan gwada ma.
A gashi ma.
To.
Gashi.
To. Dangaji a sake shi, Allah Allah, annaba annabu, gunki gunki.
Na'am.
Sai ka kame hannunka. Me yake nufi?
Yawwa, Allah Allah, ka imani da Allah.
Allah Allah.
Annabi annabi, dan gatan Allah, gunki gunki. A'a, me wannan tasirin zamani? Allah ne abun bauta, annabi ne abun bauta, gunki ba abun bauta ba ne. Saboda me? Bahaushe ya haɗu da baƙin al'ummu na addini.
To sai na kin gane da ake fito da martaba ta Allah da annabinsa ga yara. Ban san kafin mu je ga ƙarshe ba, ko akwai tambaya da zaki yi mala?
To wato ka san kamar yadda ya ce a da karatu ne, kamar tashen da ake yi akwai saƙon da ake Aikawa.
Eh. aikawa.
To kaga kamar wannan wanda aka yi yanzu, Allah Allah, annabi annabi, kaga hannu duk abu da yake. Aka zo kan gunki sai a makale hannu, kaga kenan ana nuna wa al'umma cewa Allah da manzansa su ne kaɗai abin bi, ba wai wani gunki ko wani abin bauta daban ba.
Haka ne.
To shine wannan, kaga kamar yadda ya bayani a da, duk abin da ya zama kamar sako ne ake aikawa To kaga sabanin yanzu, yanzu in aka zo wani abubuwan ma zaka ga ya saba wa tarbiyya, wani ya saba wa addini, ga dai shi na abubuwan da dama kala kala.
Da tarbiyya.
Jinin wal jinayi ba ma guje da koyal keke.
Waljinin waljinayi ba ma guje da koyar keke. Gagatalin aladu mai fata kwanya mu kwahi lomo. Gagatalin aladu mai fata kwanya mu kwashi lomo. Can na ji tashen banja, a can na ji tashen banja. Tashe a gulin yan mata, tashe a gulin yan mata. Wai shi iya duba duba, wai shi iya duba kyalina. Na ce tafi wawal banja. Ba mu san ki ba gwale, ni kaɗai ne galin mu gwale, kuma ni ne calikin gwale. Kan jaki daɗi, muƙamuƙin na da daɗi, kuma kwanyal wuyan da daɗi, kwayal idan da daɗi, haƙolinan na da daɗi. Cikadin ne na kwankwale su, cikadin ne na kwankwale su. Kulawa kale cike ce, mushen jaki ba ta iya ba. Mushen kula kawo, mushen doki kawo, mushen kangali kawo, mushen kula kawo. Alade da daɗi, alade da daɗi, jemage yana da daɗi, jemage yana da daɗi. Gwale ina dafa su, ku kaɗa mana ganga.
Duk tashen da yake a ƙasar Hausa akwai darasi.
Wajibi ne sai an fitar da
Dole akwai wajibi. Akwai saƙo. Kowane irin wasa ne. A kayi rawa kai malam, kayi rawa, ban yi ba, a je gida a je malam yayi rawa, ban yi ba. Ga saboda haka kaga me wannan, kaga ba a buƙata a kasancewa malami yayi rawa. Me yasa?
Darajar malanta.
Saboda Al'ada da addinin Bahaushe ta tada malami yana da babban matsayi, yana da babban gurbi, yan jagora ne a cikin al'umma. Shine aka cewa matsayi a cikin al'umma. Matsayin nan a cikin al'umma akwai ɓangare guda uku. Na farko, kaso na farko akwai malami, akwai basarake.
Haka.
Kaso na biyu akwai malami, akwai talaka, akwai basarake. Kaso na uku akwai malami, akwai tsaka-tsaki, akwai ɗan tsakiya, akwai kuma talaka. Haba malam Bahaushe an ɗora shi akan makaranta.
Malam, Duk da azumi za a ce lokaci ne na ibada.
Na'am. Na'am.
Kuma kowace mace zaka ga duk wani abunta, zaka duk wani abu ma, duk wata hidimarta a kicin take.
Na'am.
To da yaushe suke samun wannan lokacin da suke gabatar da tashe, tunda kaga ba tashe ɓangare ne na mata da maza?
Na'am. To alhamdulillah, ai karki manta malama, ai akwai nau'o'in tashe, akwai na yara maza, akwai na yara mata.
Haka ne.
Yara mata suna yin me? Suna yin tashe kamar misali, iya ruɗanki zai zube mara maza karkaɗa mini.
Haka.
Tana kicin tana abu ne da an ji yan uwanta mata sun fito suna yi, za ta dan bar abin da ta dan ke dan wanke wanke, ta leko ta ce, a yau suwance Allah sarki ku ne, a madalla ma iya ruɗanki zai zube. Kaga me ana hannunki mai sanda, ki kula da lura kada ruɗanki ya zube, kada abincin ki ya zube, mai gida ya zo ya faɗa, karki masa asara, karki wa. Ashe kenan an kararwa ce malama. Saboda haka kamar yadda na faɗa, akwai wasanni ko kuma akwai tashe da yawa da yake an kararwa, yake hannunka mai sanda, yake me, yake koyar da darussa iri daban-daban.
Idan kina girki ki nutsu.
Ki nutsu, karki haɗa gishiri.
Kar yi wannan kumfar.
Alhamdulillah, karki haɗa gishiri a bagiran mai sukari, karki haɗa sukari a bagiran mai
Sukari.
gishiri.
Wato yaran ma da masa da hankalin da suke.
A ƙwarai da gaske, gangariya ma. A to ai kai me ka sani, goro ne kai.
To Allah gaba da malam, muna matuƙar godiya da ka samu lokaci ka shigo.
Masha Allah, na gode ƙwarai.
Ubangiji Allah ya ba da lada kuma ya sa a sha ruwa lafiya.
Amin da manzo Allah, amin.
Salamu alaikum, uwar gida, salamu alaikum.
Wa alaika salamu, mai gida, wa alaika salamu.
Ina yaran ne, uwar gida, ina yaran ne?
Sun tafi sukul, mai gida, sun tafi sukul.
Sun ci abinci, uwar gida, sun ci abinci?
Sun ci abinci, mai gida, sun ci abinci.
Ina nawan ne, uwar gida, ina nawan ne?
Mun cinye, mai gida, sun cinye.
Zan miki abin, Hauwa'u, zan miki abin.
Miye abun, mai gida, miye abun?
Saki mana, Hauwa'u, saki mana.
Saki nawa, mai gida, saki nawa?
Saki 1000, Hauwa'u, saki 1000.
Ba a dubu, mai gida, ba a dubu.
To sai dai nawa, Hauwa'u, sai dai nawa?
Sai dai uku, mai gida, sai dai uku.
Je ki da ukun, je ki da ukun, je ki da ukun, na bar miki.
Sorry, mai gida, sorry.
Ni kika zaga, Hauwa'u, ni kika zaga?
Nonsense, mai gida, nonsense.
Na gode, Hauwa'u, na gode.
To madadin kowa da kowa da ita kanta Usaida da muka gabatar da shirin tare, masauraro sai kuma a wani jikon da fatan za a sha ruwa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.